Wata baiwa Allah ta turo tafin hannunta dangane da tana da buƙatar ta ji ainihin ƙaddararta, yadda mutane za su tabbatar da yadda tsarin ainihin tafin hannu yake. A don haka wannan mai tafin hannun, menene abin da ke gudana tattare da ita?
To, sai dai kuma gashi na ga hannun namiji.
Na'am.
Eh, ina ga baka lura da kyau.
A karama kalla, ai ba ai ni dama in an turo ai ba ni gane cewa tafin hannun namiji ne ko na mace ne. To alhamdulillah. To masha Allah.
A taƙaice shi wannan yana samun fama da taɓarɓarewar harkoki. Ba kuma dai a rasa ba.
Na'am.
Amma ya kwantar da hankalinsa, cikin shekarar nan zai ga buɗi da yardan Allah.
Na'am.
Kuma ya sa magana aure a ransa. Eh, kuma mutum ne wanda yake ya sa magana aure, gashi yana da yawan mutuwa.
Na'am.
Kuma zai hulɗa da wata Maryam, sai dai in ta zo ɗin kar ya bari magana aure ya shiga, ya bari mu bincika tukunna.
Na'am.
Insha Allah.
To masha Allah.
Sannan kuma mutum ne da zai zama garkuwa ga al'umma.
Na'am.
Eh, mutane da yawa za su amfana da rayuwansa. Kuma zai samu tsawon rai da ya zuriya masu albarka, kuma mutum ne mai tunani mai kyau. Kuma duk sanda aka ba shi jagoranci ya dinga ansa.
Na'am.
Eh, lallai ka sannan kuma sai ya ɗan yi kafa kafa, ana shirin damfaransa.
Na'am.
Eh, sannan akwai tafiya ta bazata da za ta taso. Kuma zai yi hulɗoɗi da 'yan kasuwa.
Na'am.
Eh, da sarakai.
Na'am.
Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Bayanan dai da yawa tunda babu lokaci.
Eh, gaskiya dai kan.
Insha Allah.
Ubangiji Allah ya sa ya kalli wannan bidiyon don jin abin da ainihin amsa ta.
Allah da za mu kawo bayani akan launin fata kuma na masu burjin Jauza. Za mu kawo fararensu da baƙaƙensu da kuma wankan tarwaɗansu, yadda za ku gane su a cikin mutane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak M Sani Taɗaki yake gabatarwa. A kullum kun san muna ba da bayani dangane da ainihin taurari ko kuma idan wata ya shiga wani ainihin burji ko rana. A yanzu kun san muna cikin ainihin burjin a ainihin a Jauza'a, wanda malam yake bayani akan masu burjin Jauza'a dangane da shigar ainihin wannan wata na ainihin tauraro na Jauza'a. Ba zan cika ku da surutu ba, kun sani cewa malam yakan yi ƙoƙari dangane da barin ma an ka turo mai tafin hannunka, yakan duba maka ƙaddararka ko inda za ka yi zauna kai kasuwanci ko kuma matar da za ka aura ko kuma dai wasu abubuwa da suke damun ka a tattare da jikinka. Idan cutar wadda za baka magani ne sai ya baka, wadda kuma za a tura ka asibiti to sai a ce wannan cutar ka je asibiti a baka maganinta. A ku biyo mu don jin yadda malam zai bayani dangane da ainihin bayaninmu na yau. A karamakallah, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Tabaraka allazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Alhamdulillah. A baya dai muna ta bayani akan shiga rana burjin Jauza'a da yanayin yadda duniya take kasancewa da masu wannan burji. To ana nan dai muna ta tafiya, za a yi ta jin karatuttuka kala-kala a ɓangaren Jauza'a, maza da mata.
Na'am.
To alhamdulillahi, za mu yi bayani akan yadda duniya za ta kasance. Kuma a baya mun yi bayani akan cewa a dinga kai hankali nesa, idan ba haka ba ɗan abu kaɗan zai tada fitina.
Gaskiya ne.
Eh, to lalle yana da kyau duk abin da ya taso a dinga haƙuri.
Na'am.
Eh, wannan lokacin ɗan abu kaɗan zai iya tada mummunan fitina.
Na'am.
Za a samu yawaitar kaɗawar iska mai ƙarfi a lokacin ruwan sama a wannan lokuta.
Na'am.
Wasu ɓangarori da dama masu ɗan wanda su san saman rufin su ko ginin su da ɗan matsala su yi maza su gyara.
Na'am.
Idan ba haka ba za a fuskanci rugujewan gidaje.
Subhanallah.
Saboda wannan iska ko ɗagawan saman rufi. Da kuma yawan mura a cikin al'umma. Za a dinga fuskantar yawan mura, musamman ƙananan yara.
Na'am.
Eh, haka ma za a samu yawaitar tashin aljannu da masu taɓin ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Eh, a wannan watan shi ma.
Subhanallah.
Eh, daga yanzu muna May ne?
Eh, muna May.
Zuwa cikin June.
Na'am.
Eh, sannan za a samu yawan husuma, abu kaɗan faɗa ya kaure.
Subhanallah.
Abu kaɗan faɗa ya kaure ba tare da wani uzuri ba. Ko Sulhu zai yi wahala.
Subhanallah.
Idan aka kuskura wani abu ya faru, sulhu yana wahala a irin wannan lokacin. Sannan kuma idan kaga sulhu ya faru, to fa sai an kai ruwa rana.
Na'am.
To a wannan lokacin za a fuskanci taɓarɓarewar harkan kasuwa ta wasu ɓangarori.
Subhanallah. Na'am.
'Yan kasuwa da yawa, musamman manyan 'yan kasuwa, ransu zai dinga ɓaci akan wani al'amari.
Na'am.
Ko karayan kaya ko yanayin dai a al'amuran kasuwa.
Na'am.
Tunda wani zai saya ƙila ya sai da tsada kuma abu ya karye.
Ƙwarai kuwa.
To irin wannan ɗin za a dinga fuskanta.
Subhanallah.
Amma a da yawan mutane za ka ga su mabukata da talakawa alkhairi ne a gare su.
Na'am.
Su kuma
A lokacin an samu sauƙi.
Yawwa, su kuma wanda suka sara da tsada suna ganin cewa To kaga dole rai ya dinga ɓaci.
Lallai kuwa. An faɗi. Gaskiya kam. Allah ya sa mu dace.
Insha Allah. To Allah ya ƙara sauƙaƙe mana.
Amin.
Sannan kuma a su in ka san kana da su masu ƙarfi, sai to ba za dai mu ce komai ba.
Allah ƙara lafiya.
Amin amin.
Gaskiya ne.
To sannan kuma a kusurwoyin da masu wannan burji ya kamata su zauna ko su yi gida ko su buɗe ofis ko su je neman kuɗi don samun buɗe da ɗaukaka su ne akwai ɓangaren yamma.
Na'am. Na'am.
In gida za ka yi, ka nemi ɓangaren yamma da garinku ko ƙasanka.
Na'am. Na'am.
In ofis ne, in wajen kasuwanci ne, to lantanin masu wannan burji maza da mata na Jauza'a za su samu ɗaukaka.
Na'am.
Ƙofa kuma ya kasance yana kallon arewa.
Alhamdulillah.
In Allah da za a samu buɗe da ɗaukaka.
Na'am.
Idan kuma gidan bai kasance aka ba, to ɗakin ka ya kasance yana ta nan.
Na'am.
Tunda wani filin da zai samu ba zai samu ta nan ba. To ɗakin ka sai ka masa irin wannan gidan.
Ya kasance Na'am, ya zamci ƙofa tana kallon arewa.
Yawwa, kuma ya kasance ta yamma.
Na'am.
To za ka samu buɗi da ɗaukaka sosai.
Na'am.
Sannan duk abin da za su yi su dinga fuskantar yamma ko zama addu'a da sauransu.
Na'am.
Za a samu buɗi.
Na'am.
Ko da gabas su kalla, to ya kasance in sun gama addu'a, to zaman su da za su yi su ɗan yi addu'a su shafa, to sai su zauna ta yamma.
Suna ɓangaren yamma. Na'am. Na'am.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Ba wai mun ce a kalli gabas ne a yi sallah, a kalli Yawwa, ba wai yawwa.
A kalli yamma ai addu'a ba. Na'am. Na'am.
Yawwa, sannan kuma za su samu mustajaba.
Na'am.
Ɓangaren ma'adanai wanda za su iya kasuwancin su don samun buɗe da ɗaukaka. Akwai tagulla da azurfa. Da farin dutse wanda yake kama da lu'u-lu'u.
Na'am.
Insha Allahu za su samu ɗaukaka babu wahala a cikin samun kuɗi.
Na'am.
Sannan kuma Allah zai kawo musu luɗufi su samu arziki mai yawa.
Na'am.
A ɓangaren ƙananan kasuwanci kuma za su iya yin turin baro da yankan farce.
Na'am.
Kaga duk wannan ni a idona na ga wanda ya yi kuɗi silan yankan farce.
Gaskiya kam.
Eh, na gani.
Lalle kuwa.
To shi sai ka ƙaramin sana'a ya zama silan mutum. To irin wannan ne.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Za su iya aikin sana'an garuwa.
Na'am.
Duk wannan sana'o'in akwai wanda a idonsu sun ga an yi kuɗi da shi.
Gaskiya kam.
Yawwa, ka a raina.
Na'am.
Sannan kuma su guji yin sana'ar zama waje ɗaya.
Na'am.
Sannan za su iya yin kasuwancin tsakanin ƙasa da ƙasa. Irin su fatauci ɗin.
Alhamdulillah. Fita gari da gari haka.
Yawwa, ko yawwa je a sayo na nan a maida ko na nan ƙasa ka kai naku ka siyo na can.
Kai shi can.
Dukka.
Na'am.
Sannan kuma da sana'ar maganin gargajiya ko na bature.
Na'am.
Amma dukkansu ya zama na yawo.
Ba na waje ɗaya ba.
Yawwa, da communication and transportation da dai sauran sana'o'i da muka faɗa a baya, mun faɗe su da kusa-kusa.
Na'am. Ƙwarai kuwa, an faɗa da ɗan dama.
Don ina ga kaman kwas ɗin karatu ne manta ban faɗa ba.
Na'am.
To in Allah ya yarda dai za a ji mu, za mu faɗi kwas ɗin karatu.
To alhamdulillah.
Insha Allah sai a saurare mu a bayani akan fuskokin masu burjin sama.
Na'am.
A ce fuska ta ɗaya na burji da ta biyu da ta uku na maza da mata. To in Allah ya yarda za mu kawo bayani akan launin fata kuma na masu burjin jauza'a. Za mu kawo fararensu da baƙaƙensu da kuma wankan tarwaɗinsu yadda za ku gane su a cikin mutane.
Na'am.
Ka ga gashi kana kallon sa ka san wannan jauza'a ne. Sai ga launin fatansa, siffansa, haka mace.
Na'am.
To za mu kawo wannan ilimin shi kuma nan gaba insha Allah da kuma kwasa-kwasan karatu.
Na'am.
Insha Allah.
To alhamdulillahi, a masu kallon mu kun jiya da malam ya bayani kan ainihin masu burjin jauza'a, amma kafin mu karkare shirin akwai al'adar shirin yadda muke, akwai masu turo mana ainihin a tambayoyi. To haka na makalla akwai kuma ainihin mai tambaya akan magana aure.
Dangane da akwai auren tsakanin auren Nasiru da Hafsat, ya al'amuran zai tabbata?
To alhamdulillah, shi auren Nasiru da Hafsat a auren tara ne.
Na'am.
Maganan gaskiya aure ne wanda ake fuskantar babu sosai.
Subhanallah.
Duk da dai lambobin kuɗi suna da kyau, ta nan ne za a dinga ɗan samun mafita in mai addu'a ne.
Na'am.
Ya amma dai a taƙaice Nasiru da Hafsat in dai ba a yi ba a haƙura.
Na'am.
A canza. Amma mu fa ba mu ce dole in mun faɗa ka ba.
Na'am.
Ilimi ne ya zo da shi.
Gaskiya ne.
Yau ba wai kame kame ba ne, ilimi ne wanda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Yawwa.
To masha Allah. A karamakallahu, a nan wannan shirin namu ya zo ƙarshe, don haka za mu ɗan tattara ina mu ina mu. Masu kallon mu, sai ku ci gaba da bibiyar mu ta wannan tasha ta mai albarka a wadda Malam yake kawo bayanai da kuma ilimummuka daban-daban muka amma da suka kama daga kan fasarar mafarki, ainihin bayani akan taurari da sauran wasu karatuttuka ma da za ku ganin suna zuwa, da kuma nan gaba ma da shirye-shiryen da za su riƙa zuwa muku, musamman a kamar ainihin mahaddata Alƙur'ani. Kana muna bayani dangane da wanda suke da matsalar ainihin ciwon sanyi ko ciwon basir, ko kuma wanda kake da ɗan uwa ba shi da lafiya, aljanu sun shafe shi, za ka iya magana da malam don a samu waraka, ko kuma wanda aka yi wa sammu, ko kuma masu ainihin cuta mai karya garkuwar jiki. Sannan kuma akwai wanda suke yin ainihin suna so su daina luwaɗi, sun gaza yadda za su yi su daina, da haka ku yi wa malam magana don samun warakar wannan matsalar taku. Abubakar Hussein Arama nake cewa wasalamu alaikum warahmatullah.